Mushe ne, au daman masfuhan, ko jini ne da yake kwalala lokacin da ake yanka, au lahama khinzir, ko naman alade, fa innahu rijisun. Allah ce wannan kan najasa ce, kazanta ce. Yace to da al'amarin mutum mushi wa na'atil fawahish. Yace kuma rayuwar da muka yi a jahiliya rayuwa ce ta alfasha. Duk wani alfasha muna zake mishi, duk wani alfasha. Idan aka ce alfasha, duk wani mummunan aiki da ya kazanta ya yi muni ana ce mishi alfasha. Amma idan aka sake alfasha a lafazin alfasha, to zina shine liman. Zina shine liman. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Sai kuma luwaɗi. A innakum lata'tuna alfahishata.
ولوطا أئنكم لتأتون الفاحشة وتقطعون السبيل.
A innakum lata'tuna alfahisha
أئنكم لتأتون الفاحشة أئنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
ma sabaqakum biha. To haka luwaɗi, haka maɗigo, haka kuma dukkan sauran nau'uka na alfasha sai su yi ta shigowa. Ya ce wani atil fawahish, daga cikin rayuwar da muka yi a jahiliya mun yi rayuwa ta zinace-zinace ido rufe. Duk lokacin da kaga al'umma suna komawa harkar bin mata, to ana komawa rayuwar jahiliya ce, wadda dama akan wannan gaban ake Allah ya tsamar da mutane, ya tseratar da su. Komawa harkar zinace-zinace komawa harkar jahiliya ne. Ja'far ya ce wa sarki Najashi, daga cikin rayuwar da muka yi na jahiliya da Allah ya cece mu, ya ce wa na'atil fawahish, mun zakke ma alfasha ido rufe. Baka ji Annabi Yusuf ba alaihi salatu wasalam, lokacin da matar mai gidansa ta yi yunkurin ta bi shi, yaƙi ya kame, da ya zo roƙon Allah ya ce Allah ka taimake ni, Allah ka kawo mun ɗauki akan al'amarin matan nan. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna.
وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Wa illa tasrif anni kaidahunna, Allah in baka tsare ni baka kautar da ni daga kaidinsu ba, wa illa tasrif anni kaidahunna, in baka kawar da kaidinsu gabarina ba, Allah baka yi hannun riga tsakanina da kaidinsu ba, asbi ilaihin na ƙarshe na karkata zuwa gare su. Sai ce wa akun minal jahilin, sai in zama daga cikin jahilai. Bin mata jahilci ne, rayuwar jahilci ne. Ka tsaya ka yi nazarin abin da kyau. Jahiliya ce, rayuwa ce ta dabbanci. Ba fa bin mata da harkar zinace-zinace ba, wannan tabarrujin kawai bayyanar da tsiraici, Allah ya ce a jahiliya aka yi shi. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Ka bar matarka tana fita cikin tabarruji, cikin tsiraici, yarka tana fita cikin tsiraici. Al'umma su me da bayyanar da tsiraici abin burgewa komawa ruwa ne, don al'amari ne na jahiliya. Komawa ruwa ne, za su koma su yi rayuwa ce ta jahiliya. Wannan tsiraici da kaga ana bayyanarwa, in al'umma ta zura ido sai an zo an wayi gari ɗanka shi zai ma ƴarka ce. Ɗaya daga cikin sharrin tabarruj kenan. In dai za ta dinga bayyanar da tsiraici, to sai an zo yadda ka san awaki suke rayuwa, al'ummar sai ta dawo haka take rayuwa. Sai an samu yaron da zai yi zaton kowa ma ubansa ne, saboda kowa na saduwa da uwarsa. Rayuwa ne na dabbanci. Wannan tabarruj kawai rayuwa ne ta jahiliya. Allah ya ce kar mata ku dinga fita cikin tsiraici. Komawa cikin wannan tsarin komawa ne rayuwar jahiliya. Ja'far ya ce mun yi rayuwa a jahiliya, alfasha kowace muna zake mata. Yanzu gashi Annabi Yusuf yake cewa in har Allah baka kawo mun ɗauki ba na koma game da al'amarin waɗannan matan, zan zama daga cikin jahilai. Ka dubi harkan zinace-zinace da kyau, ka dubi kazantar da take cikinsa.
Wa naqta'ul arham, ya ce muna yanke zumunci. Yanzu muka karanta aya yadda da gaba baka take tsakaninsu, gaba baka take tsakaninsu. Yace haka muka rayu a jahiliya. Wa nusi'ul jiwar, muna munana maƙwabtaka, zamantakewa, anguwa, gari, yan uwantaka ya kazanta, munin munanawan ya kazanta. Wa ya'kulul qawiyyu minna ad-da'if, sannan duk inda mai ƙarfi yake sai ya cinye maras ƙarfi, ma'ana ya danne shi. Rayuwar jahiliya ne wannan rayuwar da kaga al'ummar mu tana ciki. Matuƙar ba mu ma kan mu faɗa, mu musulmai muka gyara wannan abin ba, duk wanda ya samu dama akan ɗan uwansa ya danne shi, rayuwar da za mu samu kanmu a ciki ba ta da daɗi, ba ta da daɗi. Fakunna ala zalik. Ja'far ya ce wa sarki Najashi, mun kasance a wannan rayuwa haka muke gudanar da rayuwan, hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, har Allah ya tayar mana da manzo daga cikinmu. Ba shine abin da ayar ta faɗa ba? Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah ya ce Allah ya muku baiwa, Allah ya muku gata, ya muku goma ta arziki, gashi ya tayar muku da manzo. Ja'far ya ce haka muke rayuwa a jahiliya, a ci mushe, a sha giya, a yi zinace-zinace, a yi ƙwace, wadda ya fi ɗan uwansa ƙarfi ya mai ƙwace. Ya ce haka muke rayuwa. Muna cikin wannan rayuwa hatta ba a sallahu ilaina rasulan minna. Ya ce sai Allah ya tayar mana da manzo daga cikinmu. Na'arifu nasabahu, wannan manzon mu mun san nasabarsa, yalla bai, mun san suwaye iyayensa, mun san danginsa, mun san gidansu, mun san familinsa. Wa sidqahu, mun san gaskiyarsa. Wa amanatahu, mun san amanarsa. Ba bako ba ne, balle a ce sai mun yi bincike a kansa. Mun san daga inda ya fito, mun san gaskiyarsa, mun san amanarsa. Wa afafahu, mun san kamewansa. Ba a taɓa tunkan Allah ya yi wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani ya zo ya zauna da annabi su yi gulman wani ba. Annabi bai taɓa yi ba, bai taɓa yi ba, bai taɓa yi ba. Ja'far ya ce mun san shi, mun san kamewarsa, bai taɓa shiga mutuncin wani ba. Idan matsatsi ya yi matsatsi a anguwarsu, annabi ya yi kiwon awaki, hadisin Bukhari, kiwon tumaki na kuɗi a biya shi, ya zo ya dubi mutanen da ba su da galifu ya biya musu bukatunsu. Tun yana yaro ya yi kiwon dabbobi na kuɗi, kiwo na kuɗi, ya yi kiwon ya samu kuɗin, ya zo ya taimaki wadda ba su da galifu. Ja'far ya ce mun san shi. Fada'ana ilallahi lin wahidahu, ya ce kuma da ya zo a matsayinsa na manzo da Allah ya aiko mana, sai ya kiraye mu zuwa ga Allah, mu kaɗaita Allah da bauta, wani abu da mu bauta mishi. Kun ji abin da aka fara? Kaji ai shi ma Ja'far abin da ya fara kokawa a rayuwar jahiliya, kunna qauman ahla jahiliya, ya ce na abudul asnam, muna bauta wa gumaka. Yace to da annabi ya zo, fada'ana ilallahi, sai ya kiraye mu zuwa ga Allah, lin wahidahu, mu kadaita Allah, wani abu da mu bauta ma Allah shi kadai. Wannan shine mataki na farko na yaƙar rayuwar jahiliya, na yaƙar rayuwar jahiliya, kadaita Allah da bauta, kadaita Allah da bauta. Idan al'ummar musulmai suna so su koma kan turba nagartacciya, to dole su tsaya akan wannan turbar. Shine jigo na farko na yaƙar rayuwar jahiliya, shine kaɗaita Allah da bauta. Yace ya kira mu mu kaɗaita Allah da bauta, mu kaɗaita Allah da bauta. Kar ka dinga ganin wane yana bautan Almasihu, wane yana bautan Uzairu, wane yana bautan mala'iku, wane yana bautan abu kaza, kai ka ɗauka a'a, tawakkalin kama in ka juyar da shi zuwa ga wani, to shi wannan ɗin shi ma ka allantar da shi. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahuddin.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Ƙara ɗaya.
إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Ƙara, ƙara, ƙara.
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار.
Allahu akbar. Allah ya ce inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi, mun saukar da wannan littafi ne gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da gaskiya. Ma'ana akwai manufa ta gaskiya da yasa muka saukar. Allah sai ce mishi fa'abudillaha, ka bauta ma Allah, mukhlisan lahuddin, kana mai keɓanta da addinin. In za ka yi addinin musulunci, keɓantan Allah da addinin, ka yi addinin don shi, ka kaɗaita shi da addinin, shi ne abin da ake buƙata. Ba cewa aka yi ka zo ka yi musulunci ba, cewa aka yi ka zo ka kaɗaita Allah da bauta. Saboda haka don kai musulmi ne baka gama aikin ba, sai kuma ya zan bautar Allah shi kaɗai kake yi wa, ko ka tsakuro wani abu daga cikin haƙƙinsa kana ba mu wani. In wannan ne to ba musuluncin kake yi ba. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce ku saurara ku ji, lillahi dinul khalis, addinin Allah wadda ake ce wa Allah ake yi wa, wadda Allah ke biya, shine wadda aka yi don shi ɗaya. Wadda aka yi don shi ɗaya. Ba zamanka a musulunci ko a inuwar musulunci shi ke nuna kai musulmi ne ko kuma cikakken musulmi ba ne. A'a, musuluncin da kake yi Allah kaɗai kake kaɗaitawa da bauta, ko kuma akwai waɗansu hakkokinsa da ka tsakura ka ba mu wani. Waɗanda nasara ba fa sun ce babu Allah ba ne, sun san akwai Allah. Allahn da kake bauta mishin sun san akwai shi. Matsalar wani abu ne na hakkinsa suka ɗauka suka ba ma Almasihu. Yahudu sun san akwai Allah, ba sun ce babu Allah ba ne. A'a, wa'yansu hakkokin Allah suka juyar zuwa ga Uzairu. Waɗanda suke bautan waliyai da shehunnai da waɗansu bayin Allah ba fa sun ce babu Allah ba ne. A'a, wani hakki na Allah suka ba ma waɗannan salihan bayi sai suke bauta musu tare da Allah, amma sun san akwai Allah. To masu bautan gumakan ba fa sun ce babu Allah ba ne, wai gumakan su ne Allah. A'a, waɗansu hakkoki na Allah suka ba mu waɗannan gumakan. Wallazina takadu min dunihi awliya, waɗanda suka riki waɗansu ababen bauta koma bayan Allah, cewa suke yi mana abuduhum, mu fa ba muna bauta musu ba ne don su ne allolinmu, illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, muna bin ta hannunsu ne don su kusantar da mu zuwa ga Allah dab. Kaga ai sun san akwai Allah, amma me yasa aka ce ba musulmai ba ne? Me yasa aka ce abin da suke yi ba musulunci ba ne? Saboda sun bauta ma wani abu tare da Allah. Fatarka, tsoronka, fargabanka, neman taimakonka, neman agajinka, ka juyar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fada'ana ilallahi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sai ya kiraye mu zuwa ga Allah, linwahidahu wa na'budahu, mu kadaita Allah da bauta, mu bauta mishi. Kadaitawan ake fara kafin bauta. Saboda in ka zo sallah sai ka yi niyya kafin ka fara. In za ka yi azumi, niyyar ƙudirin shi yake fara zuwa kafin aiki. Sai ka nufi niyyar za ka yi abun ne don neman fiskar Allah, tukunna sai ka yi aiki. Jama'a muna fahimta? Rukuni babba daga cikin rukuni na rayuwar jahiliya shine mu saki Allah mu koma riƙe waɗansu abubuwa koma bayan Allah.
Kar kuma ya zam kawai kana ɗaga idonka ne kana kallon wane na bautan kaza, wane na bautan kaza. Ka dinga bincikan kanka, kar kai ma ka rataye imaninka a jikin wani abu. Kar ka rataye imaninka a jikin wani abu. Fada'ana ilallahi linuwahidahu wa na'budahu wa nakhla'a ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min al-hijarati wal awthan. Ya kuma umurce mu mu tubu daga bautan duk wani abu koma bayan Allah, da mu da iyayenmu abinda muke bautawa, mu tubu ga barin bautarsa, min al-hijarati wal awthan, na duwatsu da gumaka. In an ce as-sanam shine gunki da aka sassaka, alwathan duk wani abu da ake bauta mishi koma bayan Allah. Yace mana mu tubu. Jama'a, Ja'far yana gaya ma sarki Najashi yadda suka yi rayuwa a jahiliya da yadda annabi ya ciro da su a jahiliya. Yanzu kun ga abin da ya fara faɗa shine sake duk wani abin bauta koma bayan Allah, a riƙe Allah, a kaɗaita Allah da bauta. Wa amarana bi sidqil hadis, yace na biyu annabi sai ya umarce mu da gaskiyar magana. Allahu akbar. Inda a ce musulmai sun gane sirrin gaskiya a wajen aiki ko magana, da mun sha kwana. Wallahi tallahi da mun sha kwana. Inda mun gane sirrin da take cikin yin gaskiya, in za ka yi aiki ka yi gaskiya, in an baka aiki ka yi gaskiya, in za ka yi magana ka yi gaskiya, wallahi ba za a ƙirga kwanaki ba, duk mun tsira wallahi a duniya da lahira. Wa amarna bi sidqil hadith, yace annabi na zuwa bayan ya tubar da mu daga bautan wani Allah, yace sai yace mana to ku riƙe gaskiya duk inda kuka samu kanku. Don Allah jama'a mu dinga aiki da karatu. Annabi yace Dr. alaikum bisidq. Annabi yace na hore ku ku riƙe gaskiya, ku riƙe gaskiya, alaikum bisidq. Annabi yace na hore ku ku riƙe gaskiya da kyau. Kamar wani ne ya ce annabi me sirrin haka? Sai ya ce fa inna sidqa yahdi ilal birri. Gaskiya in ka riƙe ta, annabi ya ce za ta kai ka zuwa ga albir. To albir kuma shine aji na ƙarshe wajen riƙe addini, shine aji na ƙarshe. In dai addini ne, kaga kowane janibi, kowane janibi, kowane janibi ka zan ƙwararre daidai gwargwado, to sai ka kai wannan mataki. To gaskiya, kana fara gaskiya za ka ɗauki siti. Ƙarya ne, ƙarya ne, ka yi kama da wanda baya gaskiya. Ƙarya ne ba ka yi kwarjini a gun wadda ba su da gaskiya ba. Ya ce fa inna sidka ya hadi ilal bir, domin asidku yakan ja mutum ya nusar da shi ya kai shi zuwa ga albirru. Ai shine wannan ayan man sagir na suratul baqara, ba ka karanta ba arama. Allah ya ce ba mu fahimci ayar da kyau. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Allah ya ce ba shi bane albirru. Yanzu ba a hadisin nan annabi ya ce mana gaskiya takan kai mutum matakin albirru ba. Allah sai ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ba shi bane kun kai matuƙa wajen da'a ma Allah don kun juyar da fiskokinku gabar ko yamma kuna sallah. Sai ce walakinnal birra, amma albirru man amana billahi, ya tabbata ga wanda ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, yayi imani da ranar ƙarshe, wal mala'ikati, yayi imani da mala'iku, wal kitabi, yayi littafi, yayi imani da littafi, littattafan da Allah ya saukar, wan nabiyina, yayi imani da annabawa. Ba an samu ajin imani ba? Na biyu sai ce wa atal mala ala hubbihi, kuma ya ɗauki dukiyarsa yana taimako da ita ala hubbihi. Allah ya ce kuma yana son dukiyar. Zawil qurba, ya ɗauka ya taimaki 'yan uwansa, wal yatama, ya ɗauka ya taimaki marayu, wal masakin, ya ɗauka ya taimaki miskinai, wasa'ilin, wadda ma ya zo ya roƙa a taimake shi ya taimake shi, wabna sabil, ya taimaki wadda guzirinsa ya yanke a hanya, wa fir riqabi, wadda guzir wabna sabil, wadda guzirinsa ya yanke a taimake shi, wa fir riqabi, yakan ɗauki dukiyar ya yantar da bayi su bauta ma Allah a cikin yanci.
Wa aqama salata, Allah ce kuma ya tsaida sallah bayan waɗannan ayyukan alkhairi. Kaga ga can imani, ga kuma amfani da dukiya. Wa aqama salata, kuma ya tsaida sallah. Wa ata zakata, kuma ya ba da zakka. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, kuma in sun yi alkawari ba su sabawa. Wasabirina fil ba'sa'i, kuma suna da haƙuri a lokacin talauci, ba su neman dukiya ta hanyar haramu. Wadarra'i, lokacin da cututtuka suka yi yawa, matsaloli suka addabi bayin Allah, suna da haƙuri. Wahinal ba'as, in ana yaƙi suna da haƙuri su tsaya su kare addinin Allah. Kamar wani ne ya ce, Allah, to yaya mutanen nan su suka zama haka, dukiyarsu, ‘yan uwansu, miskinai, fakirai, kowa a taimaka, kuma ga imani, kuma ga nan tsayuwa akan addini? Allah ce ula'ikan ladina sadaqu, sun yi gaskiya ne. Wallahi duk sifofin nan in zaka tsara gaskiya, wallahi zaka siffanta da su. Shi yasa annabi ya ce fa inna sidqa yahdi ila albirri. To wannan laisal birra din da waɗannan sifofi da Allah ya jero ƙarshe, Allah wai yaya ake a haɗa waɗannan ayyuka mutum ya zam yana yin su kuma yana jin daɗin yin su? Allah ya ce su ma wanda suke yin ula'ikan ladina sadaqu sun yi gaskiya ne. Sai ce wa ula'ika humul muttaquna, kuma su ne masu tsoron Allah. Matakala da ake takawa mansirat a isa wajen, wallahi tallahi shine gaskiya, shine gaskiya. Annabi ya ce fa inna sidqa yahdi ila albir, gaskiya yakan sa mutum ya shiga ajin albirru. Sai ce wa innal birra yahdi ila aljanna. Daga lokacin da mutum ya samu wannan matakin kuma, to shikenan sai kuma aljanna. Wala yazalu rajulu yasduq, annabi ya ce mutum ba zai gushe ba yana gaskiya. Wa ya taharra sidqa, na kirda don gaskiya. In zai yi magana yana tunanin meye gaskiyar al'amari, ya yi gaskiya, ya maimaita gaskiya, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har a rubuta shi abun Allah mai gaskiya. Sai ce wa iyyakum wal kadhib, annabi ya ce kuma ka shaidinku da ƙarya, ku kiyayi ƙarya, ku yi shika uku ma ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, annabi ya ce ƙarya takan ja mutum zuwa ga fajirci. Fajirci shine fita, al-khuruj an ta'a amdan, ka cuci mutum, ka san cutan ba kyau, ka san ayar, ka san hadisin, to fajirci kenan. Duk laifukan da muke yin nan ba mu san su ba ne. Duk wanda ka gan shi yana bin mata, ya shiga nan ya fita nan, ya san ba kyau, to ya zama fajiri ne. Aya ba ta bashi tsoro, hadisi ba yi bashi tsoro. Duk wanda ka gana karɓan cin hanci da rashawa a ofis ɗinsa, ya san ba kyau. Duk wanda zai sa alƙalaminsa ya saci dukiyar jama'a, ya san ba kyau, kawai ya zama fajiri ne. Duk wanda zai danna ɗan uwansa ya fi ƙarfinsa, fajirci ne. Annabi ya ce to in mutum ya zama makaryaci, can yake isa, can yake isa, yana zama fajiri ne, bayi razana, abin tsoro bayi tsorata shi, abin daga hankali baya daga mishi hankali. Annabi ya ce to ku kiyayi ƙarya. Ita ƙarya takan mai da mutum fajiri, da gangan zai yi ta yin abubuwansa babu daga kafa. Jama'a muna fahimta? Annabi ya ce in kun yi gaskiya kuma za ku kai wancan mataki. Wala yazalu rajul yakdhib wa yataharra al-kadhib, mutum ba zai gushe ba na ƙarya, yana maimaita ƙarya, yayi kirda don ƙarya, hatta yuktaba inda Allahi kazzaba, har a rubuta shi abun Allah makaryaci. Yace to annabi na zuwa, wa amarna bi sidqil hadis, sai ya umurce mu da gaskiya a wajen magana, musamman su gaskiya. Idan za mu yi magana da kai, in ka mun ƙarya, me dan maka? Babu me a ciki. Mutanen mu ƙarya, har ƙaryar da bata da amfani suna yi. Har a taɗi mutum sai yi ta ƙarya, taɗin da in ka faɗi gaskiyan ma ba wani abu ba ne. A taɗi haka fa kawai, normal taɗi, mutum yana taɗi yana ƙarya. To wannan ƙaryan yana shiga cikin jini da jijiya, yana shiga cikin jini da jijiya. Ƙarshe zai zo shi kansa ƙaryan yana so ya bari, saboda yadda ya shiga cikin jininsa ya dawo mishi bala'i. Wa amarna bi sidqil hadis wa ada'il amana. Annabi ya ce mana to maganan amana, maganan amana. Duk waɗannan abubuwan in dai muna so mu yi rayuwa mai daɗi mu musulmai, dole sai mun karanta karatu kuma mun curu gaba ɗayanmu mun koma kan karatu.
Mun curu mun koma kan karatu. Yanzu rayuwa za ta canza. In mun ƙi duk waɗannan dabarbaru da muke, ba za mu fita ba. In mun ƙi mu yi daidai, ba za mu fita ba. Duk ƙasar ba ga yadda muke rayuwa ba, duk wanda zai yi magana yana maganan barna ne a ƙasar, sai ka rasa to waye mai barna. In gwamna ne zai yi magana, shi ma ana an yi barna ne. Shi ma talaka in zai yi ana barna ne. Sai ka rasa waye ne zai fito ya ce to ni ne mai barnan. Ai shi yasa muke wahala. Barnan muna yakansa ne a baki, mun ki mu shigar da shi cikin aiki. Duk wanda zai yi magana yana maganan mabarnata, sai ka rasa to waye ne waye shi mabarnacin, tunda kowa shi ba yi. Ya zama abinda muke faɗa muna fitowa muna aiki da shi. Wa ma uridu an ukalifakum ila ma anhaakum anhu. Annabi Salihu yace, Annabi Shu'aibu yace, ba ni da niyyar in saba muku akan abin da nake hana ku. Saboda haka in mun yi karatu an karantar da mu, mu siffanta da shi. Wa ada'il amana wasilatir rahim. Annabi yace mana to a riƙe zumunci, a riƙe zumunci. Shine yanzu gashi mun karanta aya, an zama yan uwan juna, an zama yan uwan juna. Wasilatir rahim wa husnul jiwar, kyautata zamantakewa, kyautata makwabtaka. Duk wanda kuke tare da shi ya san kuna tare da shi. Duk wanda kuke tare da shi ya san kuna tare da shi. Makwabcinka ka kyautata mishi, ofis ɗin ku ɗaya ka kyautata mishi, kasuwar ku ɗaya ka kyautata mishi, anguwar ku ɗaya ka kyautata mishi, garin ku ɗaya ka kyautata mishi. Duk wanda zamantakewa ya haɗa ku ka kyautata mishi. Ya ce haka annabi ya ɗora mu. Wal kaffi anil maharimi wad dima, sai ya ce mana kuma mu kame hannunmu daga haramtattun abubuwa. Ba ya ce wa na'kulul maitata ba, ya ce wal kaffi anil maharimi wad dima. Sannan ya ce mana duk abin da Allah ya haramta mu kame. Wad dima, mu kame daga jinin mutane. Ba ya ce wa ya'kulul qawiyyu min ad-da'if ba, ya ce to kowa ya riƙe hannunsa. Kar ka yadda hannunka ya taba dukiyar wani. Kar ka yadda hannunka ya kai kan wani abu da Allah ya haramta. Kar ka yadda hannunka ya kai kan jinin wani. Wa nahana anil fawahish, yace annabi sai mana doka akan alfasha, a kiyaye alfasha, a kiyaye alfasha. Dole wannan tsare alfashar dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfi. Malamai a islamiyya suna yi, malamai a makarantun boko suna yi, iyaye a cikin gida suna yi, ma'abuta anguwanni suna yi. An haɗa ƙarfi da ƙarfe wannan alfashin, har teloli sai sun ba da gudumawa wajen gyara wannan ɓarna. Wani hana anil fawahish, ya hana mu alfasha. Duk abin da zai zama alfasha ce annabi ya mana doka a kanta. Wa kauli zur, da ƙarya, shaci faɗi, jita-jita, faɗa ban gani ba, ya ce annabi ya mana iyaka a kai. Wa akli malil yatim, annabi ya hana mu cin dukiyar maraya. Wato jama'a, mu kalli wannan maganganu da Ja'far yake yi, yadda da suka yi rayuwa a baya a jahiliya, da yadda annabi ya zo ya fidda su daga cikin wannan mummunan rayuwa. Wata ran annabi ya taɓa gaya wa mutanen Madina, alam ajidukum dullalan fahadakumullahu bi wa kuntum mutafarriqina fa'allafakumullahu bi. Yace na same ku a ɓace, ba ku da kan gado, ba alƙibla. Yace sanadiyya na Allah ya shirye da ku. To haka yazo yayi ta ciro mutane daga wannan turba ta ƙazanta zuwa wannan turba mai albarka na musulunci da imani. Wa akli malil yatim, ya hana mu cin dukiyar marayu. Wa qasfil muhsana, da sharri wa kamammun mata, da sharri wa kamammun mata. Wani ne yazo yake wa'azi, wai duk matan da kaga tana tafiya makarantar mata zina take zuwa yi. Ai malam, ka ɗauka ma kanka babbar magana, ka ɗauki babbar magana. Duk matar da take tafiya makaranta zina take zuwa, haka yace.
Duk makarantun matan, ya ce zina suke zuwa su. Wannan maganan karamar magana ce? Karamar magana ce? Karamar magana ce? Ya ce to Annabi ya taka mana birki game da jifan kamammun mata. Game da jifan kamammun mata. Idan muka kalli tsarin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, yadda aka yi tarbiyyar al'ummar, to wannan kundi kuma an bar mana shi a hannu. Muna kallon rayuwarmu, muna kallon rayuwar ta shiga farfajiyar rayuwar jahiliya ne ko muna kan rayuwar musulunci? Kar mu dinga ruduwa da sunanmu na musulmai kawai, mu dinga lura ayyukanmu irin na musulmai ne. Ga sunan da yawa a cikin Alkur'ani sai su yi da'awar imani, Allah sai ya kore ce ba muminai ba ne. Muna aikin, muna kuma kallon ayyukanmu na musulman ne, na gaskiyar ne, ko dai mun saka riga ne na musulunci kuma muna rayuwa ta jahiliya. Idan mun ga ayyukanmu na musulunci ne, to abinda muke ambatawa ya tabbata gare mu, sai mu roki Allah tabbatuwa a kai. Idan mun ga mun fita daga tsarin rayuwa ta musulunci, sai mu yi gaugawa mu.